To za ka iya ɗauko duk hoton da kake so ka ɗauko ka ɗora a gurin. Sannan abu na biyu, zan nuna mana me yadda ake yin backup. Ma'ana ina ce ma backup shine wata hanya ce da zaka na ajiye dukkanin message na wayanka a Alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, barkamu da sake saduwa da ku a yau a cikin wannan bidiyon namu na yau. Wanda a cikin wannan bidiyon zan nuna mana hanyar da zaka bi ka canza home screen na WhatsApp naka, sannan kuma da yadda zaka yi backup a cikin WhatsApp naka. Dan ganin yadda ake yi, ku biyo mu a cikin bidiyon kamar haka. Amma kafin nan, da Allah ina roƙonka, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, kada ka wuce ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Wannan shine zai baka damar da zarar mun ɗora sabon bidiyo a sanar da kai cewar mun ɗora sabon bidiyo. Yauwa, to abin da za ku duba shine za ku fara shiga cikin WhatsApp naku. Abin da ake nufi da home screen shine home screen kamar yanzu idan na shigo, idan nan gurin inda ake yin chatting nan, gashi wannan farfajiyar haka. To yadda za ka canja ta, ka ɗora hoton da kake buƙata, maybe ka ɗora hotonka ko hoton budurwarka ko dai hoton da kake so ka ɗora a gurin ya zamto shine home screen na chatting naka. Haka abin da za ku fara yi shine za ku zo nan gurin waɗannan 'yan ɗingunan guda uku na sama daga gefe, sai ka danna su kamar haka. Daga nan sai ka shiga cikin setting. Daga nan bayan ka shiga cikin setting, sai ka zo ka danna chat. Bayan ka shiga cikin chat, za ka zo ka duba inda aka rubuta wallpaper. Kun gani? Daga nan sai ka zo, kun ga gata nan, ita ce wannan ta asali wadda take a kai. Daga nan sai ka danna change kamar yadda na danna, gashi nan. To a nan gashi nan za ka duba ka ɗauko hoton da kake so ka ɗauko daga cikin wayarka. Misali yanzu ina so in ɗauki wannan hoton kamar haka, gashi nan misali haka. Yanzu misali shi nake so in seta. Yanzu sai in danna set wallpaper. Yanzu ya danna save. To yanzu da ka dawo ka shiga cikin wani chatting, za ka ga yanzu idan na shiga cikin wannan chat ɗin misali, za ku ga gashi nan shine a gurin. To za ka iya ɗauko duk hoton da kake so ka ɗauko ka ɗora a gurin. Sannan abu na biyu, zan nuna mana me yadda ake yin backup. Ma'ana ina ce ma backup shine wata hanya ce da zaka na ajiye dukkanin message na wayanka a cikin wani email naka, ta yadda da zarar ka sake sabon wa da zarar ka sake sabon WhatsApp, to za ka sake dawo da dukkanin message ɗinka da yake a baya, domin ba za ka iya restore na message ɗinka ba. Kamar yadda mutane suke yawan tambaya ta ya za ka yi restore ka dawo da dukkanin chatting ɗinka na baya bayan kuma baka yi backup ba. To dole sai ka samu ka fara yin backup a kowane irin abu ne, sannan za ka iya restore na shi. To daga nan za ka shiga setting, sannan sai ka shiga nan gurin. Bayan ka shiga, za ka ƙara shiga chat ne kamar yadda muka shiga a baya. Daga nan sai ka zo kai ƙasa, za ka ga inda aka dan a rubuta chat backup. To kun ga gashi ne yanzu misali an rubuta min nan Google Drive never, kaga ba zai mun backup ba nan. Gashi nan chat up backup never, gashi nan. To sai ka danna anan misali, sai ka danni ka zaɓi abin da kake so. Za ka zaɓi weekly ne ko daily ko monthly ko kuma when you tap backup. To misali yanzu sai in zaɓi weekly. Yadda ka ga dama za ka zaɓi abin da kake so, ko in ce a lokacin da ka ga dama. To sai ka zaɓi email ɗin da za ka ke yin backup a kansa. Misali yanzu sai in zaɓi wannan Shamstech 1 ɗin, sai ya zamanto da shi zan ke yin backup. Yawwa, shi nan dai yana yi. To sai ka danna allow. Yawwa, kun ga yanzu gashi nan Shamstech ya hau. Daga nan misali yanzu sai ka danna backup nan sama. Shi ma yanzu za mu jira, yanzu yana yin backup, yana ajiye min dukkanin message ɗin da yake a wayata a yanzu. Sannan kuma tunda na zaɓi weekly ne, duk sati zai ke yi mun sabon backup ne na wannan message ɗin da na tura ko aka turo min a cikin wannan satin. Kaga ya ajiye na wancan satin, sannan kuma ya ajiye min na wannan satin. To a haka a haka kana yi kana yi, duk lokacin da ka canza WhatsApp zai tambaye ka ka yi restore. To a nan kana tashi sabo sai ka danna a restore. Zan yi cancel ne amma ba dan bana so ba, dan bana so in yi abun, amma dai wannan ita ce hanya. Anan za ka danna cellular data maimakon ka danna cancel. Dan bana son ne backup ɗin ne, amma ina so in nuna muku yadda in kana buƙatar da ke dawo ma za ka yi, domin yana da amfani. Kuma da yawa mutane suna yawan tambayan mu yadda za su yi backup, yadda za su dawo da message nasu. To wannan ita ce hanya ta farko, ko in ce hanya mai sauƙi da za ka iya yin backup na chatting ɗinka kafin ka yi restore, domin kamar yadda na faɗa, dole sai ka yi backup sannan za ka samu damar yin restore. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu na yau.
Amma da Allah kada ku manta, idan bidiyon ya burge ku, ku danna masa alamar like, sannan ku yi sharing ɗinsa a social media.